Mutane daga ƙasashe fiye da 30 sun ɓace bayan ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a tsakanin ƙasashen Nepal da China. Shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Siriya Ahmad Al-Shara ya naɗa tsohon kwamandan mayaƙan Kurdawa a matsayin mai bashi shawara. Masu zanga-zanga sun cinna wuta a sansanin bakin haure da ke Siyota. Kazalika janar ɗin da ya jagoranci kisan kiyashin Srebrenica ya mutu. Rahotanni daga birnin Kathmandu na cewa mutane daga ƙasashe fiye da 30 ne suka ɓace bayan mummunar ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa da taɓo ta afkawa wani yanki da ke kan iyakar Nepal da China. Ambaliyar ta kashe akalla mutane 472 yayin da sama da 1,500 suka yi ɓatan dabo. A Nepal, hukumomi sun ce mutane 469 sun mutu yayin da 997 suka ɓace. An kuma ceto sama da 3,200 ta jiragen sama masu saukar ungulu. A China kuwa mutane akalla uku sun mutu yayin da 558 suka ɓace a yankin Gyirong na Tibet. Daga cikin waɗanda suka ɓace akwai 'yan ƙasashen waje sama da 260. Haka kuma ɗaruruwan 'yan ƙasashen waje daga ƙasashe da dama sun ɓace, ciki har da India, Amurka, Ukraine, Malaysia, Australia da Burtaniya da kuma Jamus har ma da sauran ƙasashe. Wasu daga cikin su ma'aikata ne, wasu kuma masu yawon buɗe ido, yayin da wasu kuma ke ziyarar ibada zuwa tsaunin Kailash, wuri mai tsarki ga mabiya addinin Hindu. Hukumomi sun ce adadin waɗanda suka ɓace na iya sauyawa yayin da ayyukan ceto da tantance bayanai ke ci gaba da gudana. Shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Siriya Ahmad Al-Shara ya naɗa tsohon kwamandan mayaƙan Kurdawa na SDF Mazlum Abdi a matsayin mai baiwa shugaban ƙasa shawara. Abdi ya shafe sama da shekaru 10 yana jagorantar dakarun Kurdawa wajen yakar ƙungiyar IS tare da goyon bayan ƙasar Amurka. Bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad, Abdi ya shiga tattaunawa da sabuwar gwamnatin Siriya kuma ya amince da haɗa dakarun Kurdawa cikin kunshin sojojin ƙasar. Turkiya dai na zargin Abdi da alaƙa ta kudda kudda PKK, ƙungiyar ta ayyana a matsayin 'yar ta'adda. Masu sharhi sun ce Abdi ya yi amfani da sassauci da dabarun siyasa wajen kare muradun Kurdawan Siriya. Naɗin nasa na iya baiwa Kurdawa damar samun muhimmiyar rawa wajen tsara makomar ƙasar ta Siriya. Sabon jagoran addini na Iran Ayatollah Mujtaba Khamenei ya shafe watanni 6 ba tare da fitowa bainar jama'a ba, lamarin da ke ƙara haifar da tambayoyi kan lafiyarsa da kuma ko yana ci gaba da jagorantar ƙasar yadda ya kamata. Jami'an Iran sun ce Khamenei yana nan da rai yana kuma murmurewa daga raunukan da ya samu a hare-haren farko na yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar. Kuma har yanzu shi ne ke yanke manya-manyan wato manyan hukunce-hukunce kenan kan al'amuran da suka shafi ƙasar. Hukumomin Tehran sun bayyana cewa yana gudanar da tararraka da manyan jami'an gwamnati da na tsaro cikin sirri. Shugaba Masoud Pezeshkian ya ce ya yi wata ganawa da shi da ta ɗauki kusan sa'o'i 7, sai dai tun bayan naɗinsa ba a bai fito fili ba ko kuma a ga hotonsa ko bidiyo ko sautin muryarsa ba. Wannan ya sa wasu 'yan Iran har ma da masu goyon bayan gwamnati ke nuna damuwa da shakku kan halin da yake ciki. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Tsohon kwamandan sojojin Sabiyawan Bosnia General Ratko Mladic, wanda ya jagoranci sojoji wajen kisan kiyashi a shekarun 1990, ya rasu yana da shekaru 84. An rawaito cewa ya mutu ne a asibitin gidan yarin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin The Hague na ƙasar Netherlands, yayin da yake zaman gidan yari na har abada bisa laifukan kisan ƙare dangi da laifukan yaƙi, ciki har da kisan kiyashi a Srebrenica. Mladic ya jagoranci sojojin Sabiya a yaƙin Bosnia na shekarun 1990, inda aka zarge shi da alhakin kewaye Sarajevo da kashe fararen hula. A shekara ta 1995 dakarunsa sun kashe sama da musulman Bosnia 8,000 a Srebrenica, wanda aka ayyana shi a matsayin na ƙare dangi. Kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta same shi da laifukan kisan kiyashi, laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama, tare da yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a shekara ta 2017.
Mladic ya shafa shekaru yana ɓuya kafin a kama shi a shekara ta 2011 kenan a wani ƙauye da ke kusa da Belgrade a Sabiya. An yi gama tsakanin bakin haure da ke jibge a Ceuta da jami'an 'yan sanda a daidai lokacin da dubban matasa suka gudanar da zanga-zanga tare da kona sansanin bakin hauren. Rikicin ya faru ne wata guda bayan da dubban bakin haure suka yi tururuwa daga Morocco zuwa wannan yanki na Ceuta. To ƙarshen labaran kenan.
DW harkokin yau.
Daga cikin rahotannin za ku ta cewa masu ruwa da tsaki a jamhuriyar Nijar sun buƙaci tsaurara dokokin hukunta masu cin zarafin ƙananan yara. To amma bar mu fara daga Najeriya. Hukumar EFCC ta sanar da ƙari kan tukwicin da take bayarwa ga waɗanda suka bankaɗo masu almandahana da dukiyar al'umma. EFCC ta bijiro da wannan shiri ne domin daƙile cin hanci da rashawa har ma da halasta kuɗin haram. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Daga 'yancin kai ya zuwa yanzu dai, wasoso yana zaman karatu na shugabanni a cikin tarayyar Najeriya a lokaci mai nisa. Ƙasar da ta kalli asarar da ta kai kusan dalar Amurka miliyan 600,000 na kudadenta da aka sace aka tura a bankunan ƙasashe na waje. Abin kuma da ya tada hankali na masu mulki na ƙasar da ke tunanin mafita a cikin rikicin da ake tallakawa da kuma bayan da ƙasar ke fuskanta yanzu. Tun dai hukumar EFCC da ke yaƙi da batun cin hanci ta aina lada da ya kai tsakanin kaso 2.5% zuwa kaso 5 ga bayanan da ke iya kaiwa zuwa karɓo su. Sake mai da kuɗaɗen dai na iya taimakawa tarayyar Najeriya sake gina tattalin arziki da kila ci gaban al'umma. To sai dai kuma tsoron wasoso da kila kasa tabbatar da halasci na kuɗaɗen. A baya dai ya sa ƙasashe da yawa kawai da kai cikin batu na dawo da kuɗaɗen. Dr. Kole Shettima dai na zaman shugaba na cibiyar demokuraɗiyya da mulki na gari. Cibiyar kuma da ke bin diddigin yaƙin hanci a cikin tarayyar Najeriya.
Ina ga cewa bai yi la'akari da wahalan da ake samu kafin a shigo da kadarorin Najeriya wanda suke ƙasashen waje ba. Yanzu ma wanda ma aka sani cewa kadarorin Najeriya ne an sani, kafin a warware maganan ka a mai da shi zuwa ƙasa yana ɗaukan lokaci sosai. Akwai kuma wanda ma na ga alaman cewa ma ba za a taɓa yadda a mai da su ɗin ba. Saboda wannan ƙasashen ai su suna neman abin da suka samu ɗin nan ta yi musu amfani a ƙasashensu ne.
Da ƙyar da gumin goshi ne dai Najeriya ta nasarar karɓo naira miliyan 800,000 a ƙarƙashin tsohon tsari na kwarmato na gwamnatin Marigayi Buhari. Kuma batu na siyasa da kila ma kariya ta masu kwarmatan a tunanin da Siraji Yakubu da ke zama ƙwararren a laifukan kuɗi na zama na kan gaba wajen gaza kai kwalliya biyan kuɗi na sabulun wanke ta.
Tsarin ba shan bamban ya ba da wanda ake ciki da lokacin Buhari, dama can akwai. In za ka iya tunawa, shi wannan kwamiti wanda ake ce ma Presidential Initiative on Continuous Audit ƙarƙashin Ministry of Finance, wanda shi Dr. Kyari Muhammad Dikwa lokacin yana darakta ya ƙirƙiro, kuma ya ci gaba da kula da shi har yana permanent secretary. Ai shi ya kawo wannan, kuma gaskiyar lamari an samu nasara bakin gwargwado tunda an kwato kuɗaɗe masu yawan gaske in billions, da kuma wasu kuɗaɗen ƙasashen waje masu yawa su ma an samu an gano su. So yana aiki, sai dai yana da cikas. Shi yasa ake tunanin cewa yana da kyau a ce an yi doka wadda za ta tabbatar da cewa shi whistleblower ɗin nan in yayi ga abun, idan ya zo ya fallasa wannan barna da aka yi, tabbas tabbas shi ma za a tsare masa haƙƙinsa. Kuma musamman ma issue na kariya, tunda ba wai kawai ba ne ka samu lada in ka bayyana ɓarnar da aka yi. Yana da kyau abun farko shine ma a kare maka rayuwarka.
Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a dai Najeriya shekaru 35 kenan cif da kirkirar jihohi tara a lokacin tsohon shugaban mulkin soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Shin ko an cimma manufar samar da waɗannan jihohin? Daga nan Bonn, abokiyar aiki na Khadija Ahmad Rufa'i ta tuntuɓi Dr. Aliyu Usman Tilde, tsohon kwamishinan ilimi a jihar Bauchi kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, kan dalilan ƙirƙirar jihohin a shekarar 1991.
To, koyaushe akan samu buƙata daga wajen mutane waɗanda suke ganin jihohinsu sun yi girma kuma ci gaba ya yi baya, Akan samu buƙatar su ma a yi masu tasu jihar. Ita kuma gwamnati za ta duba ta ga shin buƙatar tana da amfani, kuma akwai dukiya da za a iya amfani da ita wajen kirkiro jihohin da kuma gudanar da su da sauransu.
To shin zaka ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman na daidaita wakilcin ƙabilu da shiyoyi bayan ƙirƙiro waɗannan jihohi?
To na zauna a wurare da yawa a nan arewa. Gaskiya ana samun ci gaba sosai duk lokacin da aka kirkiri jiha. Sannan kuma abin da aka samu a cikin shekaru 35 da kika ɗauki wuri kamar jihar Gombe haka da sauransu, a za ki ga gaskiya in dai ta ci gaba ne wanda ɗan adam zai gani a zahiri, kamar a ce physical development na hanyoyi da makarantu da sauransu, ai ba a ma kwatantawa da abin da da ake da su lokacin da suke jiha ɗaya. To sai dai kawai abin da duk 'yan Najeriya suke cewa shine da ya kamata ci gaban da aka samu ya fi haka.
To yaya sauya tsarin mulkin soji zuwa demokradiyya ya shafi yadda ake gudanar da waɗannan jihohi a yau?
To a gaskiya lokacin da ake mulkin soja suna sabbi, gaskiya bana jin ma suna samun wani kuɗin kirki. Kika je Jigawa yanzu, Dutse da sauran garuruwa da yawa sun bunƙasa sosai. So ina ga arzikin da aka samu daga baya ya taimaka sosai fiye da lokacin sojoji.
To waɗanda suke son a ƙara yawan jihohi, kana ganin wannan ci gaban da ake samu manuniya ce ta ƙara yawan su ko kuma dai a'a?
Eh to ƙara jihohin ai har abada za a yi ta nema a ƙara, amma dole a sa hankali a ciki. Don kada jihohin kuma su zama kamar local government. Dole ne gwamnati da kuma waɗanda suke a wannan da'awar dole su kalli Najeriya ɗin, tabbatar da cewa ba a sa son kai a ciki ba, kuma sannan ba a cuci sauran 'yan Najeriya ba.
Duk da ana magana akwai ci gaba da aka samu, amma wasu suna ganin kamar gwamnatoci suna amfani ne da samun ƙarin kuɗin shiga da abubuwa makamantan wannan yasa ake so a ƙara ƙirƙiro jihohin da kuma tabbatar da zaman su. Me za ka ce a game da haka?
Idan aka ƙirƙiro jiha ko mai kankantarta, to tana da haƙƙi a bata wani kaso na musamman wanda ake bayarwa a matsayin jiha kawai, ba wai a matsayin girma ko kuma abin da ita take tarawa ba.
Dr. Aliyu Tilde kenan, tsohon kwamishinan ilimi a jihar Bauchi kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. A wasu yankuna na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, 'yan mata na fuskantar wasu al'adun gargajiya da ke keta musu haddi da taɓa mutuncinsu. Kaciyar mata ko yankan gishiri na haifar da mummunan sakamako ga lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwa. Yakuba Umaru Mai Gizawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A lardin arewacin Kivu da ke Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wasu ƙungiyoyin farar hula sun bayyana cewa sun gano wasu mata da dama da aka yi wa kaciya, musamman a yankunan kiwon lafiya na Vihovi, Biena Alimbongo, Musienene, Butembo da kuma Katawa. Wata wadda abin ya shafa da bata bayyana sunanta ba, ta ba da shaidar cewa har yanzu tunanin abin da ya faru da ita na rashin daɗi bai bar kwakwalwarta ba.
Kwa kinguvu wakanikata.
On m'avait forcé, puis coupé les organes génitaux.
Ta ce an tilasta ni, sannan aka yanke min al'aurata. Na yi fama da cututtuka na tsawon watanni. Na gwada magunguna daban-daban da ba su warkar da ni ba. Gaskiya na sha wahala sosai kafin na haɗu da Amani Humanitarian da ta taimaka min. A nan arewacin Kivu muna fama da wannan matsala da iyalai suka kakaba mana da sunan al'ada, har da ma mutuwa ake samu.
Il y a même des morts.
Kufaka.
Ita ma wata da aka yi wa kaciyar bayyana halin da ta tsinci kanta ta yi sakamakon wannan mummunan al'ada da ta ce ba za ta taɓa mantawa da taban da ta barta da shi ba.
Ile vilonda vilitusumbua.
Des plaies qui nous ont
Ta ce mun fuskanci matsaloli masu tsanani, raunukan da suka jayo mana ciwo, kuma har yau muna jin ciwon. Har ma kunya kiran kanmu muke mata, domin ba mu san ko wata rana za mu iya sake haihuwa ba. A asibiti an gaya mana cewa akwai yiwuwar ba za mu iya sake samun haihuwa ba.
Ce risque de ne plus mettre au monde.
Ƙungiyar Amani Humanitarian da ta haɗa wasu ƙungiyoyi da ke yaƙi da cin zarafin 'ya'ya mata, ta ce ta tallafa wa kusan mata 100 da abin ya shafa a shekarar da ta gabata. Amma a bana sakamakon ƙarancin kuɗaɗe, mata kusan 20 ne kawai suka sami tallafin nata. Kuma a cewar Idris Kamis, shugaban haɗakar ƙungiyoyin, waɗannan alƙaluma ba su ne iya ainihin cikakkun adadin waɗanda ke fama da wannan matsala ba.
D'autres situations ont été identifiées au sein de la communauté.
Ya ce an gano wani halin da ake ciki ne a tsakanin al'umma, yayin da wasu kuwa na iya zama ba su bayyana ba ko kuma ba a gano su ba. Idan aka sanar mana da samun wata da ta fuskanci wannan matsalar, to muna ba da fifiko ga kariyarta Riƙe sirri da kuma mutuncinta. Muna aiki tare da mutane da shugabannin al'umma don wayar da kan jama'a game da illar kaciyar mata, 'yancin 'ya'ya mata da kuma rigakafin cin zarafinsu.
Et à la dignité de la victime.
A lardin Maniema ma ana taɓa batun kaciyar matan a wasu al'adun gargajiya, ko da yake cewa al'adar bata yaɗu ko'ina ba, kamar yadda Nelson Akilimali ya yi ƙarin bayani, wanda ƙungiyarsa ta Women for Sustainable Development ke wayar da kan jama'a game da waɗannan ɗabi'a.
Nous encourageons
Ya ce game da batun kare haƙƙin bil'adama, muna ƙarfafa gwiwar saka iyaye, shugabannin al'umma da hukumomin yanki a cikin ƙoƙarin rigakafin.
Dans de prévention.
Wannan kaciyar mata dai bata tsaya ga wai iya batu na al'ada ba, mutanen da suke yin tana ikirarin ba da kariya ga 'yan matan da kuma kare musu martaba.
To madalla, rahoton Yakuba Umaru Mai Gizawa kenan. To kafin mu ci gaba, a saurari wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
Bayan raba gari da ƙasar Faransa, hukumomin Nijar sun sake ƙulla hudar cinikayya na haƙo ma'adanai da wasu kamfanonin ƙasashen waje domin tsayar da aniyar mai kaza ya riƙa cin kai. Shin wani irin sauyi aka samu akan wannan batu na haƙo ma'adanai a Nijar? Yaya tasirin yarjejeniyar yake ga tattalin arziki na ƙasar da ma al'umma? Shin ko ta sauya zani? Sai a biyo mu a cikin shirin ra'ayin malamai na ƙarshen mako domin jin ƙarin bayani.
To da fatan za a tara a shirye-shiryen na ƙarshen mako. A jamhuriyar Nijar, masu ruwa da tsaki sun buƙaci gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen hukunta masu cin zarafin ƙananan yara. Batun cin zarafin ƙananan yara mata har ma da maza na ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta a ƙasashen Afirka. Wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke na ɗauke da rahoto.
A cikin wannan shekaran dai an samu ƙananan yara da dama waɗanda sun ka fuskanci cin zarafi, ciki har da yarinya 'yar shekara 5 kacal. Mamman Kabiru Abdu, jami'i a ma'aikatar nan mai kula da inganta rayuwar mata da kare hakkin yara ƙanana, ya ce sha'anin cin zarafin yara a nan Gaya ya kasu kashi-kashi.
Ga akwai wanda ya shahi kamar musgunawa da ake ma yara ta fuskar mugun bugu ko kuma mugun ba'a ko mugun magana dangance ga shi yaro, ko ka ɗauki wani abu wanda ya yi ƙarfin jikin shi ka buge shi da shi, ko kuma ka ƙona jikin shi. Akwai musgunawa ta rashin kula wadda ita ma ta zama ruwan dare gama duniya a wannan ƙasa tamu ta Nijar, kuma musamman a wannan gunduma tamu ta Ga. Yau akwai musgunawa wadda muke fuskanta ta lalata yara ƙanana ta hanyar yin mugun aiki da su ko kuma musu yaɗe. Yawanci muna fuskantar wannan, shi ma wani ɓangare ne na musguna da ake ma yaro wanda yana da illa ga rayuwar yara, musamman ɗiya mata, duk da yanzu mun fara samun har ɗiya maza ƙanƙana an samu wanda suka musu wannan iftila'i.
Mafi yawan masu aikata wannan ɗabi'un marasa kyau ba baƙi ba ne, mutane ne na kusa da iyali ko kuma makwabtan wanda hanka sani. Malam Umaru, ɗaya daga cikin magidanta mazauna a garin Gaya, ya ce akwai buƙatar iyaye su saka ido sosai akan 'ya'yansu.
Saboda haka iyaye su kula da 'ya'yansu maza ko mata, su san inda suke zuwa, da wa suke zama, ina suke zuwa, kuma su san da wa suke alaka. Ko ki bar da yake makwabta a gidan wani ne ya tafi ko gidan wanki ne, kina gani ko kana gani ba wani abu ba ne. Wani lokacin abin ke zauwa da yadda baka zato ko yadda baki zato.
Kana wani lokaci a maimakon kai rahoto ga hukumomi, da yawa daga cikin mutanen suna ƙoƙarin rufe maganar saboda ganin yara ne ko kuma tsoron abun kunya. Asma'u Mummuni, yar jarida kuma uwar ɗiya, ta ce rashin tona asirin masu laifi babban kuskure ne.
Wannan illa ne sosai. Yanzu a yi ma ɗiyanka fade, sai ka gani uwaye sun zo sun zauna da shi, sai a tai a taru bayan an illata miki ɗiya. Lokacin nan ne mutane za su taru su ke bari a tai a ga wane, su tai su yi miki lallashi. Ki amsa ki zo ki zauna da shi bayan kuma an yi miki illa. Illar da ba za ki taba warkewa in ba ki niyya ba. Ɗiyan nan ita da kanta abubuwa da dama za su iya faruwa da ita.
To sai dai daga ƙarshe Mamman Kabiru Abdu ya ce ƙoƙarin da suke gayi na wayar da kan iyaye shine na farko su san da hakkokin yaran da ya rataya a kansu, kana su san da kowane laifi bai kamata a ɓoye shi ba. Wannan zai sa a samu al'umma masu inganci nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Niger.
Masana tattalin arziki na ganin cewa sabbin takunkuman wato karayar tattalin arziki da shugaban Amurka Donald Trump zai kakaba wa Iran za su shafi ƙasar ta Amurka kai tsaye. Hawa Usama'ila na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Donald Trump na Amurka na shirin ƙaƙaba wa ƙasar Iran ƙarin matsin lambar tattalin arziki, amma kuma matsin lambar na iya dawowa ya cutar da shi. Sabuwar barazanar da Trump ya yi bata tsaya ga Tehran kaɗai ba, haka kuma gargaɗi ne ga abokan hulɗar.